A labaran namu na ƙasa Najeriya za ku ga yadda ƙungiyar masu ƙananan kantuna ta jihar Kano ta ce san rai da rashin imani ne yake sanya 'yan kasuwa ƙara farashi a ƙasar. Haɗarin mota ya yi ajalin mutum 25 tare da jikkata sama da 50 a jihar Kano. Jirgi maras matuƙi na sojojin Najeriya ya yi hatsari a jihar Kaduna. Da kuwa gwamnatin jihar Katsina ta ce ba ta da burin taɓa masarautu. Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa ta cikin labaran na ƙasa Najeriya daga nan tashar Tagasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube da kuma kanan labaran kuka riga kuka kalla, yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Bashir Ahmad. Ƙungiyar masu ƙananan kantina ta jihar Kano da ke arewacin Najeriya, wato Provision Store Operators Association Kano, ta ce san rai da rashin imani ne yake sanya 'yan kasuwar ƙasar ƙara farashi ba tare da wani dalili ba. Shugaban ƙungiyar na jihar Kano, Comrade Idris Suleiman Ahmad ne ya bayyana hakan ta cikin wani saƙon murya da ya aiko wa jaridar GTR Hausa a safiyar yau Litinin, inda ya ce babu shakka akwai babbar damuwa da tashin hankali a wannan hali da ake ciki. Comrade Idris ya kuma ce ba komai ba ne ya kawo mu wannan mataki sai rashin tausayi na 'yan kasuwar ƙasar, duba da yadda suke ƙarin farashin a sanda suka ga dama ba tare da wani ƙwaƙƙwaran dalili ba. A cewarsa, a baya an fake da tashin farashin dala aka dinga zaluntar al'umma ta hanyar ƙara musu farashin kaya, kuma bayan ta sauka 'yan kasuwar ƙalilan ne suka rage farashin, wanda ma lamarin ya wuce na lokacin tsadar dalar, in ji shi. Don haka ne ƙungiyar ta buƙaci dukkan masu ruwa da tsaki su tashi tsaye domin gano musabbabin tsadar rayuwar da take ƙaruwa a kullum, ta yadda za su ɗauki matakin magance matsalar domin gudun faruwar wata matsala da ba a tsammani. Ƙarshe ƙungiyar ta yi fatan gwamnati da sauran dukkan masu faɗa a ji za su zauna da kamfanoni da ma manyan diloli ta yadda za a gano bakin zaren matsalar kuma a magance ta cikin gaggawa ta yadda talakawan ƙasar za su samu sauƙi a rayuwarsu ta yau da kullum. Hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta ƙasa reshen jihar Kano ta ce wani haɗarin mota ya yi sanadiyar mutuwar mutane 25 tare da jikatar mutane 53 a jihar. Kwamandan hukumar na Kano Ibrahim Abdullahi ne tabbatar da hakan ta cikin wata sanarwa da kakakin hukumar CRC Abdullahi Labaran ya fitar a yau, inda ce hatsarin ya faru ne da misalin ƙarfe 3:30 na dare a sakamakon gudun wuce kima da direban yake, lamarin da ya janyo motar ta ƙwace masa. Sannan sun ci hatsarin wanda ya faru a gadar sama ta Ɗangwaro da ke titin Kano zuwa Zaria ya ritsa da mutum 90, inda aka sami nasarar ceto mutum 12 daga ciki ba tare da wani rauni ba. Tuni aka kai waɗanda hatsarin ya ritsa da su asibitin ƙwararru na Murtala da ke Kanan domin ba su kulawar gaggawa, bayan hukumar ta FRSC da rundunar 'yan sandan Najeriya da ma wasu hukumomi sun yi aikin ceto su. A makwabciyar ta jihar Kaduna kuwa, rundunar sojin Najeriya ta bayyana cewa wani jirgin ta maras matuƙi UAV ya yi hatsari a kusa da ƙauyen Rumji da ke cikin jihar Kaduna. Wata sanarwar da rundunar sojin sama ta Najeriya ta fitar ta hannun daraktan ta na yaɗa labaru Edward Gobket ta ce jirgin ya samu matsala ne jim kaɗan bayan ya tashi daga filin jirgi. Sanarwar ta ƙara da cewa kasancewar jirgin maras matuƙi ne, babu wanda abin ya ritsa da shi a sama ko a ƙasa. Sanarwar ta kuma ce an fara bincike domin gano abin da ya faru. Hakanan sanarwar ta musanta labarin da ke cewa wani jirgin soja ne mai saukar ungulu ya yi hatsarin. Kuma masu kallon mu, kada dai ku shafa, labaran ƙasa Najeriya yana zuwa muku ne daga nan tashar Tagasau TV wadda ke yaɗa shirye-shiryenta ta manhajar YouTube. Kashin farko na labaran kuka kalla, yanzu kuma ga kashi na biyu. Gwamnatin jihar Katsina Arewa maso gabashin Najeriya ta ce ba ta da burin taɓa masarautun jihar. Gwamnatin jihar Katsina Arewa maso yammacin Najeriya ta yi ƙarin haske game da bayanin da ta nema ga masarautar Katsina na rashin halarta wasu hakimai hawan bikin sallah. Gwamnatin ta nemi bayanin ne ta cikin wata takarda da ta aikawa masarautar Katsina mai ɗauke da umarnin gwamnan jihar. Sai dai nata ɓangaren masarautar Katsina ta tabbatar da samun takardar kuma ta ce tana shirin baiwa gwamnati amsa. Ƙungiyar gwamnonin Arewa ta yi Allah wadai da hare-haren ƙunar baƙin waken da aka kai Gwoza na jihar Borno. Shugaban ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewan kuma gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ne ya bayyana hakan yayin da yake jajantawa iyalai, gwamnatin Borno da ma al'ummar jihar a bisa ibtila'in da ya faru. Sanarwar da babban daraktan yaɗa labaran gwamnan Ismaila Obamisilli ya aiko wa jaridar GTR Hausa ce ta sanar da hakan, inda ta ce ƙungiyar ta yi kakkausar suka ga wannan ɗanyen aiki wanda ya yi sanadin asarar rayukan waɗanda ba su ji ba ba su gani ba tare da jikkata wasu da dama. Gwamnan ya kuma yaba wa irin namijin ƙoƙarin da gwamnatin Tinubu ke yi.
wajen yaƙi da ta'addanci, duba da matsin lambar da ake yi wa waɗannan miyagun mutane dan da ayyukan su ya kasance abin tur duba da irin illar da yake yi wa zaman lafiyar al'umma. Inuwa ya kuma yaba wa gwamnatin jihar Borno bisa gaggawar ɗaukar matakan daidaita lamura tare da kwantar da hankulan al'ummomin da abin ya shafa, har ma ya ba da tabbacin ci gaba da ƙoƙarin daƙile matsalar ta'addanci ta hanyar yin haɗin gwiwa a tsakanin jami'an tsaro. A ƙarshe ƙungiyar ta buƙaci haɗin kan al'umma arewacin Najeriya da su tashi tsaye domin yaƙar ta'addanci ta hanyar ba da dukkan gudunmawar da ta kamata domin samar da ingantaccen tsaro a yankin da ma ƙasa gaba ɗaya. To sai dai hukumomin Najeriya sun ce Boko Haram ce ta kai harin na Gwoza. A ranar Asabar ɗin ƙarshen mako ne wata 'yar ƙunar baƙin wake ta tashi bam ɗin da ke jikinta, lamarin da ya hallaka mutum 18 tare da jikkatar wasu da dama. Kwamishinan tsaron cikin gidan jihar Borno Usman Tar ya shaida BBC cewa ƙungiyar masu tada ƙayar baya ta Boko Haram ne suka kai harin, saboda sun san shirin da gwamnati ke na maida mazauna ƙauyuka da garuruwan da ke gudun hijira gidajensu, kuma lamarin bai musu daɗi ba. Ita kuwa gwamnatin Najeriya ta ce za ta daina bayar da sabbin kwangilolin gina titina. Ministan ayyuka David Umahi ne ya sanar da hakan a jiya Lahadi a garin Kalaba. Wannan shawara ta biyo bayan umarnin da shugaban ƙasa Tinubu ya bayar, inda gwamnati za ta mayar da hankali wajen kammala ayyuka a cikin kasafin kuɗi na shekarar 2025 mai zuwa. Ministan ya kuma soki yadda ake tafiyar da kwangilar gina hanyar gwamnatin tarayya ta Olokpane Eto, inda ya gargaɗi 'yan kwangilar da su koma wurin aikin ko kuma su fuskanci soke kwangilar. Kotu ta kori ƙarar Nnamdi Kanu kan take haƙƙi. Rasha James Omotosho na babbar kotun tarayya da ke Abuja ya watsi da ƙarar da shugaban IPOB Nnamdi Kanu ya shigar kan gwamnatin tarayya. Kanu ya yi ƙarar babban lauyan tarayya da hukumar tsaron farin kaya ta Najeriya DSS su biya shi diyyar naira biliyan 1 bisa zargin tauye masa haƙƙi. Kanu ya yi ƙirarin cewa hukumar DSS da babban daraktanta sun keta haƙƙinsa na shari'a ta hanyar hana lauyoyinsa ganawa da shi ba tare da wata tangarɗa ba yayin da ake tsare da shi a shirye-shiryen kare shi kan laifukan da ake tuhumarsa da aikatawa. A yayin da ke yanke hukunci, mai shari'a Omotosho ya bayyana cewa Kanu ya gaza bayar da sahihan hujjojin da za su tabbatar da cewa an yi karan tsaye wajen ganawa da lauyoyinsa. Makarkare labaran namu na ƙasa Najeriya da yadda dakarun hukumar kwastam suka kama bindigogi 844 a tashar ruwan jihar Rivers. Da yake ba da sanarwa a yau Litinin yayin taron manema labarai, shugaban hukumar Adewale Adeniyi ya ce dakarun hukumar sun yi nasarar kama makaman ne ta ranar 21 ga watan Yuni. Ya ce bayan tattara bayanan sirri, dakarun sun lura da wata kwantena da ta fito daga ƙasar Turkiya wadda ke ɗauke da bindiga 844 da kuma kushin harsasai 112,500. An kunshe su ne a cikin ƙofofi da kayan ɗaki da kayan gyaran famfo da jakunkunan leda waɗanda aka biya wa kuɗin haraji na naira 4,771,710, in ji shi. Labaran ƙasa Najeriya kenan, sai dai kafin mi sallama ga tushen muhimman kanin su. A labaran namu kun ga yadda ƙungiyar masu ƙananan kantina ta ce sarrai da rashin imani ne yake sanya 'yan kasuwa ƙara farashi a Najeriya. Hadarin mota ya yi ajalin mutum 25 tare da jikkatar sama da 50 a jihar Kano. Jirgi maras matuƙi na sojojin Najeriya ya yi hatsari a jihar Kaduna. Da kuwa gwamnatin jihar Katsina ta ce ba ta da burin taɓa masarautu. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar labaran, ni Bashir Ahmad da na karanto nake cewa mu kwana lafiya.